Da kuke gani a sama gurgu gurgu shine shugaban ƙasar Gabon ɗin da aka yi wa juyin mulki ɗazu. Kamar kuke gani, da ƙyar yake tafiya, shekarar babansa 40 da 'yan kai yana mulki. Shi kuma ya nufi shekara wajen ta 12 yana mulki, gaba ɗaya da danginsu ne suke mulkar ƙasar. Wanda ba sani ba, ɗazu-ɗazun na ƙasar Gabon soji suka fito suka yi sanarwa a gidan TV da cewa sun ƙwace mulki daga hannun shugaban ƙasar, a inda suka naɗa sabon soja a matsayin shugaban ƙasa. Suka ƙara cewa babban dalilin da yasa suka yi wannan juyin mulkin shine suna zargin da cewa an yi magudin zaɓe. Wanda ba sani ba, a cikin kwanakin da suka gabata aka yi zaɓe a ƙasar Gabon, inda aka san da cewa ya ƙara lashe zaɓen a tenuwa ta uku. Tuni sojin Gabon suka yi maza maza suka kama shugaban ƙasa, suka kulle shi, suka hana shi fita ko ina. A inda ya bidiyo yake roƙon mutanen duniya da a fito don Allah a taimake shi.
Send a message to all the friends
Zan tura saƙo zuwa ga abokan da muke da su a duk duniya.
Tell them to make noise.
Don Allah a buɗe baki a yi magana. Ce sun hana shi ganin iyalinsa, sun hana shi komai, sun kulle shi a gida. Ɗaya ɓangaren sojin ko suna can sun share, suna can suna faman celebration akan titi, suna murna. Wancan ina ga shine shugaban ƙasan da aka. Kamar yadda muke da ECOWAS a yammacin Afirka, su ma a Central Africa suna da ƙungiyar tasu mai suna ECCAS, wanda ya haɗa da su Kamaru, Congo da sauransu. Ƙasashe irin su China tuni sun fito sun ce wannan juyin mulkin da aka yi ba sa bin goyon bayan shi. Yar African Union ma tuni sun fito sun ce su ma ba sa bin goyon bayan wannan juyin mulki da aka yi. Bola Ahmed Tinubu shi ma ya ce baya bin goyon bayan wannan juyin mulki da aka yi. Shugaban ƙasar Kamaru ko mai shekara 90 a raye, kuma ya nufi shekara 40 yana mulkin shugaban ƙasa a ƙasar Kamaru. Ɗazu ɗazun nan ya maza maza tsitsige wasu, ya faman canje canje akan mulki bacin da labarin Gabon ya ishe shi. Shin me ra'ayinku dangane da wannan juyin mulki? Allah ya samu dace.